Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Kuma ba wai kawai ina son ƙarfafa ka ka sayi wannan littafin domin ka karanta kawai ba, amma a gaskiya ina so in ƙarfafa ka ka fara tunani akan yadda kake tunani akan wasu mutane. Ka san yana da sauƙi ka kasance da tunani na shar'antawa da suka game da kusan kowaye wanda muka kasance da su ko muka haɗu da su. Ina samun kaina wani lokaci ina yin tunanin abubuwan da ƙwarai ba abubuwa masu tasiri ba ne, kuma wani lokaci mutanen da na daɗe ban gansu ba. Kuma lallai yana kawai ba shi da amfani kawai, kuma Allah baya jin daɗin shi ko kaɗan. Ya kamata mu gane cewa tunani shine filin yaƙin, shine wurin da Shaiɗan yana ƙoƙari ya cusa mana tunani marasa kyau, da fatan ya janye mu zuwa ga hanyarsa na yin tunani da hanyarsa na yin abubuwa. Amma littafi mai tsarki ya koya mana cewa mu kau da tunani da zace-zace da zantutuka marasa kyau da kowane abin da ya ɗaga kansa sama yana gaba da gaskiyan sanin Allah, wanda asali yana nufin ka kawo tunaninka ya daidaitu da maganar Allah. Don haka, ka san Allah bai taɓa, taɓa, taɓa yin wani tunani mara kyau a kanka ba. Yanzu ka yi tsammanin cewa Allah ne ɗaya kaɗai wanda za ka dogara gare shi, domin ka gaskanta ƙwarai cewa baya yin wani tunani da ba shi da kyau a kanka. Kuma ba za mu taɓa dogara da wannan kullum daga mutane ba, amma za mu dogara ga wannan daga Allah. Don haka idan muna so mu bi tsarin Allah ko kamar Kristi, to muna bukatan kada mu yi tunani marasa kyau akan wasu mutane. Ka san zai yi wuya sosai idan kana tunani mara kyau akan wani kuma ka kusance su gar da gar, ko ma da a cikin ƙungiya ne, kuma ka yi masu kirki kamar yadda Allah yana so ka yi masu, saboda ayyukanmu suna bin tunaninmu ne. Don haka ina son ƙarfafa ka ka ƙara zama da jin ƙai ta yadda kake tunani akan mutane. Kada kawai ka yi tunani akan abun da bai yi daidai game da su ba, ka yi tunani akan duka abun da ya yi kyau game da su, ka yi tunani akan su, ka yi nazari a kansu a zuciyarka. Ka gane, zan iya zauna kawai in tuna abu ɗaya ko biyu wanda ban damu a kai ba ma wani, ko ina tunani abubuwa 25 masu matuƙar kyau game da su. Kuma na ba da gaskiya ƙwarai cewa da zarar mun sabunta tunaninmu akan halaye masu kyau da mutane suke da shi maimakon kawai matsalolin da suke da shi, da zarar za mu ji daɗin su, kuma dangantakarmu da su zai ƙara yin kyau. Don haka me kake tunani akan waɗansu mutane? Ka fara sa hankali akan shi. Ka kawo tunaninka ya daidaita da maganan Allah. Na ba da gaskiya cewa wannan littafin zai zama maka albarka ƙwarai. Kuma ina son ƙarfafa ka ka same shi, ka fara karantawa kuma yanzu a take. Jin daɗin rayuwa kowane rana, jaddadawa yana kan kowane rana. Kowa ma zai iya jin daɗin liyafa, ranar biyar albashi, hutu, zuwa yin sayayya, amma ina ga rayuwar na kullum kurum kawai. Yaya batun wanke-wanken kwanuka kawai, zuwa shagon sayar da kayan abinci, yanke ciyawa, kai mota zuwa wurin gyara, tuka mota cikin cunkoson motoci akan hanya ranar Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Nawa daga cikin ku suka san me nake nufi? To, don haka ina tsammani yana bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki ka iya yin haka. Lallai na gaskanta, ban tsammani mutum haka nan kurum zai iya yin wannan ba. Ina tsammani yana bukatan ikon Ruhu Mai Tsarki. Amma wani abu kuma da muke buƙata kuma wanda yana da amfani sosai shine hali, hali na daban ga rayuwa. Kowane abin da za mu yi a gan shi sujada ne ga Allah. Wancan shine abin da nake kira yin rayuwa da Allah. A wani zance za ka iya ɗaukan abu na kowane rana na haka kurum kamar zuwa shagon sai da kayan abinci. Amma idan ka ba da gaskiya cewa Allah yana tare da kai sa'an da ka je kuma har kana zumunta tare da shi, a yayin da kake tafiya kawai sai ka ce, Allah, ina yin wannan a matsayin yi maka sujada. Ka san cewa kowane ɓangare na rayuwarka Allah ya damu da shi? Allah baya ganin ka kawai lokacin da ka je majami'a ba. Yana tare da kai koyaushe a ko'ina. Babu wani lokaci na rayuwarka da Allah baya can, don haka ka daina ƙyale shi a yawancin lokaci. Amin. Na ce ka daina ƙyale shi a yawancin lokaci.
Sa'an nan, kana tunanin cewa dangantakarka da Allah sai a lokacin gaggawa ne a rayuwarka kaɗai ba. Wannan a gare ni a gaskiya shine ɗaya daga cikin abubuwa mafi muhimmi a rayuwa. In fahimci cewa lallai Allah yana damuwa da kowane abin da na yi, kuma yana so ya kasance ya kuma shiga cikin kowane abin da na yi. Gani, abubuwa na duniya zai iya zama maka muhimmi idan ka yi su saboda Allah kuma da Allah. Amin. Ina ƙalubalantar ka ka gwada yi. Ba za ka yi takaicin yin shi ba. Ka ji daɗin rayuwa kowane rana, ka yi kowane abu a matsayin sujada ne ga Allah. Sa'annan kuma na ƙarshe ba mafi ƙanƙanta ba, yana da amfani sosai ka yanke shawara cewa za ka daina son rayuwar wani ko wani rayuwa banda wanda kake da shi, cewa kuma za ka ji daɗin rayuwarka. Ko da yake zai yiwu akwai abubuwan da baka damuwa da su, kowa suna da abubuwan da baka damuwa da su ba. Zan je gida yau in zuzzubar in kuma sake tattarowa. Kuma zan yi shi a matsayin ibada ma Allah, kuma zan ji daɗin shi. Amma ka san mai, sai ka tuna ma kanka, in ba haka ba za ka fuskanci rayuwa. Na tsani wannan, na tsani wancan, sa'annan kuma zan fara samun hali mara kyau game da abubuwa da yawa da za mu yi dai. Idan kuma za ka dai yi shi, to menene muhimmancin kasancewa a tsiyace da hali mara kyau game da shi? A gaskiya ina so ka gane wannan ƙwarai, kai rayuwarka takan zama da muhimmanci sosai a gare ka, kuma zai iya zama wani abin da za ka iya jin daɗin shi idan har za ka koyi yadda za ka kalli rayuwa ta hanya daban kawai. Ka gane, na yi ta son rayuwa na ya canzo. Akwai wani a can kawai kana, ina son rayuwa na ya canza. To ka san mai, da alamar ba zai yi ba. Zai iya ƙara munana, zai iya ƙara yin kyau, amma za ka iya canzuwa. Kuma na fahimci cewa zan iya canzuwa, zan iya canza halina ta wurin rayuwa. Daina jiran rayuwa ta yi wani abu, sai ni kawai in yanke shawarar haka da Allah kuma ta wurin Allah, cewa lallai zan iya jin daɗin kowane ɓangare na rayuwata. Ba na so in jira kuma har na ji daɗin jiran. Ina tsorata kaina wani lokaci kawai na ɓanɓanta da yadda nake a da. Za ka iya ka koyi yadda za ka kasance da salama, ka ji daɗin kasancewar Allah a cikin kowane abin da kake yi ta wurin ɗan daidaita hali kaɗan kawai. Nawa daga cikinku kuke gane idan kuka saurari kalman da yake ba ku ɗan daidaita hali kaɗan? Amin, kuma wannan yana da kyau. Yohana Sura 10 aya 10. Ɗaya daga cikin nasosi da na fi so a cikin Littafi Mai Tsarki. Ɓarawo ba yakan zo ba sai kaɗai domin ya yi sata, kisa da hallaka. Kana da maƙiyi Shaiɗan. Mutane da yawa suna zuwa majami'a duka rayuwarsu kuma ba a taɓa ma koya masu su san cewa suna da maƙiyi ba, cewa Iblis ya tsane ka ba, baya son gaskiyar cewa ka karɓi Kristi a zama mai cetonka kuma kai ɗa ne na Allah. Amma yanzu da haka kake, abu ɗaya da lallai baya so ka yi shine ka ji daɗin shi. Kwata-kwata ya duƙufa ga tsiyatar da kai. Barawo ba yakan zo ba sai kaɗai domin ya yi sata, kisa da hallaka. Amma godiya ga Allah saboda wannan katsewa na sarauta, Yesu ya ce, ni na zo. Ba ka ƙaunan wannan? Domin ka samu rai ka kuma ji daɗin shi. Ka samu rai ka kuma ji daɗin rayuwarka, za ka iya tunanin wannan? Ba kawai ka yi numfashi da lallaɓa da yin nasara da ƙyar har sai mun kai ga zuwa sama ba. Amma ka samu rai ka kuma ji daɗin shi. Yesu ya mutu domin mu je sama gafarta mana zunubanmu, amma kuma mu ji daɗin shi rayuwanmu, kuma same shi a yalwace ya cika har sai yana zuba. Don haka abin da Allah ya kaɗara ne cewa za ka iya jin daɗin rayuwarka. Kuma ban sai da kake ji game da shi ba, amma na irin gane cewa idan ban yi shi akan nufi ba, to da alamar cewa ba za a yi shi ba. Zan sake faɗa kuma, idan ba zan yi shi akan nufi ba, To za ka shiga cikin wannan abin na to zan ji daɗin ranar biya albashi da hutu da kuma an zan je in yi sayayya. Kuma ka gane duka waɗancan abubuwa na musamman da nake fata zan rayu a ciki, amma ba za mu iya ba. Rayuwa yawanci abu ne na kawai kurum na da, na da, na da. Yanzu na yi magana akan abubuwa daban-daban da yawa a taruwar hanyoyin da za ka ji daɗin rayuwarka sosai, amma yau zan ƙara yin magana akan da yawan su kawai in lafta bayanai da yawa a kanka. Duka abubuwa na zahiri sosai saboda ka san a zaman Kiristoci ba mu yawo kawai a cikin hadari a wani wuri muna rera waƙar hallelujah. Har yanzu muna da wancan abubuwa na da can na kowane rana na yi kawai wanda kowa ma zai yi. Don haka yau ina son in maka magana akan sauƙaƙa rayuwarka. Nawa daga cikinku suke ji cewa rayuwa wani lokaci yakan zama da sarƙaƙiya sosai? Yanzu, bare in tambaye ka wannan, ko da ma rayuwa ba shi da sarƙaƙiya, nawa daga cikinku kuke rikita shi? Gani ni ina kamar na iya yin wannan sosai. Ina nufin na koya abu da yawa kuma har yanzu ina ƙara koya kuma, amma kawai ina nufin ni ba mutum ya ce ƙwarai mai sauƙi ba, ina nufin ni kawai ina nan irin ɗan rikitacce kuma a waje can. Kuma zan yi maku magana yau akan daidaituwa na ɗan kaɗan saboda a Bitrus ta fari Sura 5 aya 8 ya ce Shaiɗan kamar zaki mai ruri cikin tsananin yunwa yana yawo yana neman wanda za ya cinye. Don haka idan yana neman wani, bai kamata ya zama kai ne ba kuma bai kamata ya zama ni ba. Yana yawo yana neman wani. Sai kuma a take bayan wannan ya ce, ko kuma kafin wannan ya ce, ku yi hankali shimfiɗe magabcinku Shaiɗan kamar zaki mai ruri yana yawo neman wanda za ya cinye. Don haka yana gaya mana a bayanai cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da yake shiga rayuwarmu shine idan ba mu da daidaituwa. Yana nufin muna yin abu ya yawa ko dai ba mu yin abu ya isa. Maganar Allah ya ce mu yi komai a cikin daidaici, kuma mu yi komai ta cikin tsari. Allah ba uban rikici ba ne, a gaskiya yana da matukan tsari. Kuma in baka gaskanta ba, ka duba dukan umarnai da ya bayar a gina jirgin ko haikalin. Ina nufin in kana magana akan wani wanda yana matuƙar yin abu cikin tsari. A Luka Sura 10 farawa daga aya 38 muna da labarin da muke kira na Maryamu da Marta. Kuma wasunku a nan yau za su fi zama kamar Maryamu, wasunku kuma za su fi zama kamar Marta. Ana nan suna cikin tafiyarsu ya shiga wani ƙauye, wata mace kuwa sunanta Marta ta karɓe shi cikin gidanta, tana da zuciya mai kyau. Har ma tana da kyakkyawar dangantaka da Yesu, su abokane ne. Ta yi murna ya zo can, amma ina shiryawa in nuna maka cewa bata sai da za ta more shi ba. Tana ta aiki da yawa, tana ta gyaggyara kowane abubuwa, tana tsammani ya kasance yadda ya kamata ya zama, domin ta ji daɗin kasancewar shi a can. Yanzu ban san game da kai ba, amma idan ina da baƙo, idan na yi baƙo wani lokaci ina shagala da ƙoƙarin kula da kowane abin da zai inganta liyafar har in zama bana moran mutanen da suke a can. Ina yawan yin abu yayi yawa har zan kasance da abincin da zai ishe ni kwana 3 bayan sun tafi. Kuma Marta bata sai da za ta yi liyafa ta ji daɗin shi ba. Tana da ‘yar uwa an ce da ita Maryamu, wadda takan zauna a wurin ƙafafun Ubangiji tana jin magana tasa. Yanzu Maryamu tana da fahimta na ta kimtsu ta gane me ya fi amfani a wancan lokacin. Kana ji na kuwa? Menene abu mafi amfani a wannan lokacin? Sa'an nan kuma ta san yadda za ta miƙa wasu abubuwa ma wasu abubuwa waɗanda suka fi wancan amfani. Sa'an nan ta koma ga waɗannan abubuwan daga baya idan tana bukatan yin haka. Ka san cewa mutane da yawa idan suka fita cikin duniya suna saka hankali sosai akan abubuwan da suke so su yi da shirinsu, da har muna rasa abubuwan Da zai iya kasancewa lokaci na al'ajibi da ya dace domin mu yi magana ma wani, mu taimaki wani, mu yi murmushi ma wani, mu yaba ma wani da magana mai kyau. Kuma ban san ko ka taɓa ji ina koyar da wannan ba, amma na fara kamar shekaru 2 da suka wuce ina addu'a akan abin da nake kira baiwa na fahimta. Cewa in kasance da sanin abin da ke faruwa a kewaye da ni. Cewa in fahimci me Allah yake yi. Akwai abubuwa da yawan da Allah yake yi a rayuwarmu da yake da mahimmanci sosai. Kuma duk da haka muna iya sa hankali sosai akan wannan aikin da muke da shi. Ba mu so mu rasa al'ajibi na wannan lokacin. Amen. Amma Marta wanda ta damu saboda yawan hidima ta zo wurinsa ta ce, Ubangiji, ko baka kula ba ‘yar uwata ta bar ni in yi hidima ni kaɗai. Yanzu har ma tana nuna hali mara kyau, saboda Maryam tana jin daɗinta kuma ita ba ta yi. To ban san game da kai ba, amma ni dai bana jin daɗin wancan idan ina aiki ina son kowa ma ya yi aiki. Kuma idan ina aiki sai dai yana jin daɗin kallon wasan ball, to bana son cewa ina yin aiki, don haka ina aiki ina surutu da ƙarfi. Akwai wani daga cikin ku mata da ya san wani abu game da aiki kana surutu da ƙarfi? Dave yana da hankali kawai, yana rayuwa a cikin nashi duniyar kawai. Sai in ta yawo gaba da baya ta cikin ɗakin da yake ina jan na'urar share gida tare da ni, ina ta kumburi, ina busa, ina ta tura ƙofa. Kuma bai yi komai ba. Masoyita, idan za ki ɗakin dafa abinci za ki iya kawo mani shayi? Sai ta ce, Ubangiji, sai ka ce mata ta taimake ni. Ta yi nata kason, ta sa mani hannu, ta taya ni. Amma Ubangiji ya amsa mata ya ce, Marta, Marta, kin damu kin wahala kuma akan abubuwa da yawa. Amma akwai buƙata ɗaya da ya ce, gama Maryamu ta zaɓi rabo mai kyau wanda kuma yana da amfani gare ta ba kuwa za a amshe mata ba. Amin. Yanzu bari in tambaye ka, idan ka yi baƙo ya fi kyau ka burge su ne ko ka ji daɗinsu? Zan iya yin abin ban tsoro a sakamakon samun baƙo. Kuma na sha gaya maku wannan labarin, amma na tuna da wannan sosai. Kasance a majami'a ranar Lahadi. Ka ce ma wasu mutane da ke makarantar ranar Lahadi, kai me yasa ba za ku zo ranar Lahadi bayan majami'a ba kawai mu? Ka gane, mu yayyafa miya akan gashe-gashen nama. Kuma watakila mu ci dafaffen wake ko soyayyen dankali, ko wani abu mai sauƙi kawai ba. Za mu iya zauna mu yi hira, ko mu yi koma menene, ka gane. To sai a wani wuri ina da Dave da ni da wasu ma'aurata guda uku. Kuma a cikin satin zan yi tunanin duka mutanen da ban gayyata ba, waɗanda watakila za su ji haushi cewa ba a kira su ba. Sai in fara gayyata mutanen da bana so su kasance a can da kuma bana son su. Haba mana, ka taɓa gayyatan wani ya zo wani abin da kake yi wanda baka so kuma baka ƙauna zuwa can, amma kawai don baka so su yi fushi? To sai na yanke shawara cewa miyar da ake cin gurasa da shi ba shi da daɗi, sai na je na sayi nama wanda ba zan iya saya ba. Sai na ɓata satin ina ta sharan gida. Sai dai in dasa furanai a waje saboda idan wani ya fita waje. In fenta wurin da ake gasa nama, in cire kujerun da ke cikin dasassun ciyawa. A gaskiya a lokacin da mutanen suka isa can na ɓata rai da Dave da farko dai saboda baya taimako na. Kuma ba shi ba ne ya gayyace su zuwa can. Amma na ɓata rai saboda baya taimako na. Kuma na kashe dukan waɗannan kuɗaɗen, don haka yanzu na tsane mutane, ba na son su a can kuma ba. Kuma na tuna kawai, wannan wani misali ɗaya ne kawai ina gaya maku me ina iya rikita wayo kai, ina rikita Kirsimeti. Ubangiji ya yi mani jinƙai, ina iya rikita Kirsimeti, na sauƙaƙa wancan sosai. Yana kamar zan samu certificate na kyauta daga ina kake so ya zo. Amen. Za mu iya sauƙaƙa rayuwa idan za mu fara yin kada mu mai da abubuwa zuwa ga abubuwa masu ban tsoro waɗanda ba su kyautu su zama abubuwa masu ban tsoro ba kawai.
Nawa daga cikin ku mata kuka taɓa yin musu da mazajen ku sa'an nan da kuka je kwance a wancan daren babu ta yadda kike taɓa shi? Kina barci nesa da juna, kina kawai kusan kamar za ki faɗo daga kan gadon. Kina ta jin sanyi dukan dare saboda ba za ki iya tambaye ki shiga bargo ba. Ba zan tambaye ka komai ba. Yanzu waye mai hikima kuma waye wawa? Dave yana jin ɗumi ya rufu ya ji daɗin barcin shi. Kuma na ɗauka ina ramawa ne ta yin abin da nake yi. Sauƙaƙa rayuwarka idan wani ya ɓata maka rai ko ya sa ka ji haushi ko ya sa ka fushi, ka yafe su ka bari ya wuce. Ka yi ma kanka alfarma ka yafe. Amma bai kyauta ba kuma bai dace ba. To ka zaci me? Allah Allahn adalci ne. Kuma lallai idan wani yana wulaƙanta ka, kuma ka je ga Allah da shi, kuma kana shirye ka yafe ka sallama ma Allah, babu wanda lallai yana wulaƙanta ka da zai ci gaba da yi na dogon lokaci sosai idan ka saka amincinka a cikin Allah. Saboda Allah shi ne mai wanke mu daga laifi kuma shi ne mai ramako. Yanzu a rikita na nufin ka maida ko ka zamar da shi ya yi wahala, ya yi yawa ko ya rikice. Rikitaccen abubuwa suna da wuya a gane, suna rikita mu, suna kiɗimantar da mu. Amma a sauƙaƙe, ina ƙaunar wannan kalmar nan sauƙi yana nufin yana ƙunshe da abu ɗaya. Ba da wahala ba, da sauƙi, babu ƙari ko gyara, babu yaudara, amma mai gaskiya kuma babu wani manufa daban. Yanzu ga wani misali, Matta Sura 6 aya 33, amma ku fara biɗan mulkin Allah da farko. Sa'an waɗannan abubuwa duka fa za a ƙara maku su. Haba mana, ina nufin wannan ƙwarai shine abin da yake cewa ku duƙufa ga neman mulkin. Sa'an nan kowane abin da kake nema a rayuwa, kowane matsalar da kake da shi, Allah zai magance shi yayi kyau. Amma me muke yi? Muna ƙyale biɗan mulkin, ba mu da lokaci ma Allah, saboda muna ƙoƙari mu ci gaba da tsare-tsare mu mai yawan nauyi, mai ban dariya da muke ta gunaguni a kai dukan lokaci wanda yake koɗar da mu. Ina yin sauri ainun ne? To ina ƙoƙarin yin aiki akan lokaci ma Allah ne, ina ƙoƙarin yin aiki akan lokaci ma Allah ne. Kada ka yi ƙoƙari ka sa Allah cikin tsara aikace aikacenka, ka tsara ayyukanka a kewaye da Allah. Yanzu kun ɗauki ɓangaren asabaci naku da yawa daga cikinku. Lokacin hutunku na mako Asabar da Lahadi ne, sa'an nan kuma mai yiwuwa za ku ba da ɓangaren ku na Lahadi ga majami'a. Don haka wannan lokaci da kuna kashewa a nan yau yana da tamani gare ku sosai da amfani sosai a gare ku, amma zan gaya maku ba ɓata lokaci ba ne, lokaci ne wanda an zuba jari a ciki kuma Allah zai sauƙaƙa maku wasu abubuwa. Ina so ka yi tunani a kan shi, ka biɗa da farko. Sa'an nan dukan waɗannan abubuwa za a ƙara maka. Haba mana. Sai kuma Zabura Sura 27 aya 4 shi ma wani nasi ne wanda ya kama da wannan. Sai ya ci gaba har zuwa aya 8 idan kana so ka gane hoton gaba ɗaya. Sarki Dauda ya ce abu guda ɗaya na yi roƙo ga Ubangiji shine zan nema. An zauna cikin gidan Ubangiji dukan kwanakin raina domin in dubi jamalin Ubangiji in yi ta tunani. Cikin haikalinsa za a ɗaukaka kaina bisa makiyina da suke kewaye da ni, ni ma zan ba da hadayu na farin ciki a cikin tanti nasa. Ta yaya za ka tabbata cewa makiyinka ba zai iya yin nasara a farmaki da yake kai maka ba? Ka yi abu ɗaya da kake bukatan yi mafi amfani da farko, ka biɗi mulkin. Kai mai hikima ne sosai da ka ɗauki wannan lokaci. Kana zama da hikima sosai idan ka tashi da safe ka ɗauki rabin awa, awa ɗaya ko minti 15 da ka shirya da Allah kafin ka fita ka je kana ƙoƙari ka yi kowanne abu. Ku zo gare ni, Yesu ya ce, dukanku da kuke da nauyin kaya, ni kuwa zan ba ku hutawa. Zan sauƙaƙe in hutas in saɓunta ranku. Ba ka son wannan? Allah zai iya zamar da abu mai wahala ya zama da sauƙi. Za mu iya yin abubuwa masu wahala da sauƙi idan mun sa wancan abu mafi amfanin a rayuwarmu da farko. Nawa daga cikinku suka gane cewa Shaiɗan yana yaƙanka akan lokacinka da Allah fiye da yadda yake yaƙan kowanne abu?
Kuma wannan shine hanyar da yake a ko'ina da na je. Kuma ina so in gaya maka wani abu, shine abu na ƙarshe ne a cikin duniya da ba za ka so ka samu lokacinsa ba. Akwai abubuwa da yawa da muke ɓata lokaci a kai sosai waɗanda suke banza ne da kuma abin ban dariya. Amma muna buƙata wannan lokaci da Allah. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.